Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da juna a cikin wani sabon shirin na Yau da Gobe, wanda ga bisa al'ada shirin kan zakulo muku labarai kala daban-daban da muke ganin za su iya sajewa da wannan lokaci. Kuma shirin na yau, kamar ta yi ta jiya ta jiya, za mu kawo muku bitar muhimman labaran da suka faru a shekara ta 2025 da muke shirin bankwana da ita daga gobe kenan.
Kamar yadda kuka ji a jiya, yau ma muna tare da Asma'u Abdullahi Karkasara domin gabatar muku da wannan shirin. To Asma'u, kasancewar yau mun yi ne a cikin wani irin yanayi.
Alhini.
Eh, alhini, kasancewar wasu al'umma sun gamu da ibtila'in hatsarin mota wadda al'ummar garin Fake ne da ke karamar hukumar Kiyawa, inda akalla hukumomi suka ce kusan mutane 17 ne suka rasu. Kuma ina kyautata zaton cewa kusan mutum 16 ko 15 duka 'yan wannan gari na Fake ne. Mota ce fal da mutane ta tafi a gidan suna a garin Garko ta jihar Kano, suka yi hatsari a nan unguwar Ɗan Masara, lamarin da ya sanadiyar mutuwar wa'annan bayan Allah kenan.
Allah ya musu rahama.
Amin, Allah ji kansu da rahama. Kuma muna miƙa saƙon ta'aziyya ga su kansu iyalan wannan bawan Allah da ya gamu da wannan jarabawa ta rashin yan uwa a garin Fake, da kuma shi kansa iyalan shi direban wannan motar tifa da suka yi hadarin da ita, da kuma iyalan kansa shi direban wanda ya ɗauko 'yan sunan, da dukkanin ma ɗaukacin ƙananan yara da suka rasa ransu a cikin wannan mota. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu ya gafarta musu.
To Allahumma amin. Haka zalika akwai 'yan jaridu daga jihar Gombe kenan, su ma wajen su biyar inda suka rasa rayukansu sakamakon haɗarin mota akan hanyar su ta zuwa ɗaurin aure.
Kamar dukkanin su ma'aikatan gidan talabijin ne na NTA na ƙasa, kuma su ma a hanyar ɗaurin aure suka rasu. Duka dai muna musu addu'ar Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. To Asma'u, yau za mu faro bitan labaran abubuwan da suka faru a shekara ta 2025 daga hukumar lura da shige da fice ta ƙasa a nan jihar Jigawa, inda wannan hukuma a shekarar da muke banka da ita ta kama wasu mutane biyar da aka samo su a kan iyakar Najeriya zuwa Nijar da ke yankin karamar hukumar Babura, suna ƙoƙarin tsallaka domin yin gudun hijira, ko kuma in ce za a yi safarar su zuwa wata ƙasa domin su yi aikatau.
Kwamandan hukumar na nan jihar Jigawa, CITA Musa, ya mika mutanen zuwa ga hukumar NAPTIP a lokacin, har ma ya yi ƙarin haske kamar haka.
A yau 21 ga watan Afrilu 2025, jami'an Operation Salama sun ceto da mutane guda tara, a cikinsu takwas mata, ɗaya namiji, masu son ƙetare zuwa ƙasashen Turai, takwas mata, ɗaya namiji.
To Asma'u, su ma matan da aka yi ƙoƙarin tsallaka da su ko kuma da suka yi ƙoƙarin ƙetara zuwa ƙasashen wajen domin neman aikatau sun yi mana ƙarin haske sosai akan yadda suka tsinci kansu a wannan waje.
Tsakani ga Allah, mu wani bawan Allah ne ya cuce mu da shi da wata baiwar Allah. Tunda aka ɗauko mu, mu dai tun farko tunda aka yi mana passport an ce za a kai mu Saudiya. Da aka ce za a kai mu Saudiya, sai rana rana jiya, tunda an tabbatar mana cewa da ticket da visa ba su fito ba, amma passport ɗin mu mun gan shi, sai suka ce mana.
To yanzu kun ajiye kudirin ko kuma yanzu kuna kan kudirin?
A mun ajiye, wallahi mun ajiye, yanzu neman taimako kawai muke.
Kuna so kuma cikin iyalanku ne?
A'a, mu yanzu a cikin Najeriya nan muke son a nema mana abin yi.
I'm about to travel to another country, but I do not have international passport. So, immigration officer, they cuffed us and they carry us back to their duty post.
Kasan cewa wannan ɗabi'a ta safarar mutane haramun ce kaɗa a kundin dokokin jihar Jigawa.
Mama iya na jihar Jigawa ba, har ma da na ƙasa baki ɗaya, doka ce ta ƙasa. Bayan wannan labarin na safarar mutane, akwai wani matashi da ya gayyaci abokansa suka tirsasa matarsa yi mu'amala da ita irin ta auratayya da ƙarfi da yaji. Asma'u, wannan labari lokacin ba da muka da shi da muka ce ba mun ba da shi ba ne don wani abu, ko dai dan ya zama izina ga matasa yan bana bakwai masu yin irin waɗannan abubuwa, musamman ma a yankunan karkara. Ba ɗabi'a ce ta yi ba, abu ne da ba daidai ba. Wannan matashi dai sun shafe wajen za a iya cewa makonni 2 suna wasan ɓuya da ita wannan amarya, har ta kai kuma ya gayyato waɗannan abokai nasa. A lokacin labarin ya
Ya ɗan tada ƙura.
Kuma mutane sun yi mamaki. A DSP Lord Shisu Adam shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Jigawa, kuma shi mana ƙarin haske akan yadda aka suka kama wannan matashi da sauran Dukkanin ko in ce wannan ango mai katobara da sauran dukkanin abokansa da abokan birminsa da suka taya in banda ma rashin kishi.
waɗanda suka yi
Allah ya tuba a sama'u kai, Allah dai ya rufe asiri.
To Allahumma amin.
Ga dai DSP Loshi Sadam ɗin.
Shi wannan matashi mai shekaru 20 ɗan asalin ƙaramar hukumar Sule Tankarkar ne. Ana zargin ya gayyaci abokanansa su uku domin su zo gidansa su taimaka masa ko kuma su tursasa wa matarsa ta amince da shi ya yi mu'amala ta aure da ita, biyo bayan sati 2 da auren nasu ba tare da an samu wata mu'amala ta shiga tsakaninsu ba. Hakan kuwa ya sa waɗannan matasa su uku suka zo wannan gida, inda kuma suka tursasa matar tasa har a sanadiyar haka rai yayi halinsa.
To a nan ma dai duka a shekarar da muke ƙoƙarin bankwana da ita da wato an kama wata tsohuwar mace da ake zargin tana ƙoƙarin lalata da wani almajiri a garin Katagum.
Eh, a jihar Bauchi kenan.
Eh, ta jihar Bauchi ba. Abba Adamu Dutse Dattijo shine ya liƙo mana wannan labari.
To bari mu sa mai sauraro shi labarin.
Shugaban hukumar ta Hisba na shiyar Katagum da ke Azare, Malam Ridwan Muhammad Kairan, ya bayyana cewar ana zargin matar wadda ake kira Baba Mai Ɗan Wake da laifin yin fasikanci ta hanyar tilastawa na yaudara da wani almajiri ɗan kimanin shekaru 14 bayan ta sanya masa maganin ƙarfin maza a cikin lemon kwalba don ya riƙa biya mata buƙata. Ya ce almajirin ya haɗu da Nana Mai Ɗan Wake da yake mata wanke-wanke a sabuwar tashar Jama'are ne a cikin garin na Azare, inda ta buƙaci ya riƙa zuwa gidanta yana kwana, inda ta riƙa yaudararsa har ta riƙa yin lalata da shi. A cewar Malam Ridwan Muhammad Kairan, sun cafke matar ne bayan samun labarin cin zarafin almajirin ta hanyar neman sa da ya riƙa biya mata buƙata irin ta mata da miji. Ya ce almajirin da kansa ya gudu ya nemi mai unguwa domin a kuɓutar da shi daga wannan hali da ta sanya shi a ciki. Don haka suka kai rahoton ga hukumar Civil Defense, inda aka yi mata binciken kwakwaf. Daga nan kuma aka kai ta ofishin masu binciken manyan laifuka na CID don kammala binciken kafin a miƙa ta ga kotu.
To an gashe ka da cije kafi kukan aski. Kin san Asma'u, ranar 15 ga watan Afrilu mun kawo labarin cewa hukumar EFCC ta gaza gabatar da hujjoji a gaban kotu kan zargin da take yi wa Murja Kunya, shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, akan cewa ta yi dabdala akan wasu maƙudan kuɗaɗe a wani hotel ko tayar hotel ne a Kano. Ta yi dabdala akan kuɗin, ta shimfiɗa su, ta kwanta a kansu, ta dai yi wasu kalamai wanda su kuma wannan ya saba ƙa'ida a hukumar ta EFCC, wadda har suka gurfanar da ita a gaban kotu, kuma kotu ta nemi su kawo hujjar da take nuna cewa ita wannan jaruma ta TikTok ta yi wannan abu, kuma suka gaza kaiwa a wannan lokacin. A wakiliyar mu Asma'u Muhammad Sani ce ta kawo mana wannan labari.
A baya-bayan nan ne dai hukumar ta EFCC ta gurfanar da Murja a gaban kotu kan zargin cewa ta ci karo da wani bidiyon ta tana tikar rawa a kan takardun kuɗi har kimanin naira 400,000. A ƙunshin ƙarar da ta gabatar a gaban wata kotun tarayya da ke zamanta a Kano tun a watan Maris, EFCC ta ce laifin da take tuhumar Murja tanadi ne na kundin dokokin Babban Bankin Najeriya CBN wanda ya haramta wulaƙanta naira ta kowace siga. EFCC ta ce jami'anta sun binciki bidiyon wanda ya nuna 'yar TikTok ɗin tana tikar rawa gami da liƙiya takardun kuɗin 'yan naira 500 da kuma naira 1000 wanda jimillarsu ta kai naira 400,000 a hotel ɗin Tahir da ke Kano. EFCC ta gaza tabbatar da tuhumar Murja kan zargin wulaƙanta takardun kuɗin. A yayin zaman kotun na yau, lauyan hukumar EFCC Lily Jacobs ta gabatar da bidiyon a matsayin shaida, tana mai roƙon kotun da ta yanke hukunci daidai da abin da Murja ta aikata. Sai dai bisa dogaro da sassa na 274 da kuma 356 na kundin tsarin shari'ar laifuka, alƙalin kotun ya nemi EFCC ta gabatar da wannan kuɗin na naira 400,000 a matsayin shaida, amma ta gaza, ta kuma buƙaci a bata lokaci. Alƙalin ya bayyana cewa akwai nauyin da ya rataya a wuyansa na baiwa kowane ɓangare kariya tsakanin masu ƙara da wanda ake tuhuma, inda ya bayyana cewa shaidar da EFCC ta gabatar bata zama cikakkiya ba.
To Sadiq, ka san wato duk da dai a wannan rana mun kawo mu masu sauraro labarin cewa wata kotu a Kano ta ɗaure wani matashi bisa samunsa da laifin Ɗura ashar ko a gaban mahaifinsa, wanda kuma Saratu Muhammad Kiyawa ta kawo mana wannan labari.
Shi wani matashin fa har almakashi ya ɗauka wai dan ya tambayi baban sai saya masa mashin, ya ƙi saya masa mashin, shine ya ɗauki almakashi zai kashe uban.
Saboda kawai mashin.
Duniya ne ta latto, Asma'u.
Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Ga dai Saratun da wannan labari.
A jihar Kano kuma alƙalin wani kotu ne ya sa aka tsilala wani matashi bulala 40 tare da ɗaurin shekaru 2 bisa samunsa da laifin ɗura a shari'a da kuma ɗaukar makami zai kashe mahaifinsa, wai dan kawai mahaifin nasa ya hana shi kuɗin kashewa. Wakiliyar Saratu Muhammad Kyawa na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Kotun da ke zamanta a yankin Mai Alluna a jihar Kano ta yanke wa matashin hukunci ne bayan alkalin kotun ya kama shi da laifin yunƙurin soka mahaifinsa almakashi saboda ya hana shi kuɗin kashewa. Tun da farko dai 'yan sanda sun gurfanar da matashin kan zargin aikata laifuka guda uku da suka haɗar da ɗura ashariya da barazanar kisa da kuma ɗaukar makami ba bisa ƙa'ida ba. Lamarin da ake ganin ya saba da kundin dokoki da hukunce-hukuncensu na jihar Kano. Bayan an karanta wanda ake zargi takardar kunshin tuhumar da ake masa, matashin ya tabbatarwa da kotu cewa ya aikata dukkan laifin da ake tuhumarsa, wanda suka haɗar da ɗura ashariyar da kuma ɗaukar makami ba bisa ƙa'ida ba. Da yake yanke hukunci, alƙalin kotun Nasir Ahmad ya tura matashin zuwa gidan yari na tsawon shekara 2 da taron naira 20,000 da kuma ƙarin ɗaurin wata 6 tare da bulala 40.
To an gashe ki Saratu, kin san a ranar 24 ga watan 4 mun kawo wa mai sauraro wani labari cewa wata dambarwa ta faru tsakanin al'ummar unguwar Sabuwar Maranjuwa da kuma kamfanin rarraba hasken wutar lantarki KEDCO, inda al'ummar unguwar suka tattara bil ɗin kuɗin wuta suka mayar wa kamfanin KEDCO, suka ce ba za su biya ba bisa zargin cewa wutar da ake basu an rubuta musu kuɗin da ya zarta Ya zarta wutar da ake basu.
Afrilu kenan. hankali.
Kuma a lokacin an samu matsaloli kamar irin su unguwar Siyalwawa, G9 za ki ga da wuta, sai su kwana da wuta, amma nan irin ta garu fagoji yake ga sun yi kwana 2 ba su da wuta.
su Takur
Nan dai aka yi ta maganganu, aka yi ta
Wanda suka ɗaga yatsa kan cewa ba su tunanin bananin ba za ta ci su ba. A wancan lokacin Malam Abubakar Gabba Shiroro shine manajan kamfanin KEDCO a nan jihar Jigawa, shi ma ya yi ƙarin haske.
Eh, ya mai da martani. Kakin san mun samo shi a wayar salula. Ya zo mai da martani akan ya ce ma wutar da ake ba wa Yalwawa da wutar da ake ba wa G9 ba daga nan gidan wuta take ba, nan kusa da polin nan.
Akwai labarin wani mara lafiya da ya je asibiti ganin likita, suka samu saɓani da wata malamar asibiti, inda ya zuge bulala ya zane ta ciki da bai.
Dirka shi. Ya zane malamar asibitin.
Eh mana. Eh.
To tsotsayi dai kai sun san akwai malaman asibiti fa, irin wannan malaman asibitin, yan malaman asibitin nan mata wasu suna da ɗan zafin kai.
Eh. Suna ganin cewa ai dole dole a jira su.
Akwai wani asibiti fa, Asma'u, a nan fa da aka bamu muka je mu muka kashe wata wuta. Kin san ba kowane labari ne muke kashe muke yaɗa shi ba.
Gaskiya.
Ita wannan malaman asibitin hajjan mai zaman jinya ta a ƙasa ki nake gaya miki.
Ta je ina?
Wai ta fita daga ɗaki kaza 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 kaza, aka suka dai dan samu matsala ta ki ita kuma ta wuta ka korafi. To kin san muna duba yanayi, wani labarin ka fitar da shi To shine muka je dai aka yi malamar asibitin ta ba wannan mata haƙuri.
sai a iya samun matsala. Aka yi Wanda wannan kaga dai ko da a ce ma ita waccan ta yi mata wasu ɗabi'u waɗanda ba su dace ba.
Yawwa, a matsayinta misali waye wasu ma ba ɗaya bace.
na mai hankali, Yawwa, ya kamata, bai kamata a ce ta yi mata wannan abu ba, ko kuma a matsayinta ma na musulma.
To haka dai muka kashe wannan batu a asibiti. Ita wannan malamar asibiti ta bawa ita wannan mata haƙuri. Muka ce to shi shugaban asibitin ya ce ma ya gode saboda Sulhun da aka yi.
sulhun da aka yi. Kaga da abin ya fita kuma
Ya ce ma wai fahimtar da ya mana wai dama kamar neman laifin mutane ce. A ba haka muke labarin mu ba, ai mu akwai labarukan da in mun kawo su nan matsala ne, to mun fi so a yi sulhu da jama'a. Kin gane nufi na?
Tabbas. To bari dai mu je mu ji yadda wannan bulala ta kasance tare da Saratu Muhammad Kiyawa.
Wannan lamari dai ya faru ne a asibitin ƙwararru na tunawa da marigayi Janar Sani Abacha da ke Damaturu a jihar Yobe. Wasu ma'aikatan hukumar kula da asibitin na jihar da suka buƙaci a sakaye sunansu saboda rashin ikon yin magana sun bayyana cewa majinyacin Ahmed Usman ya je asibitin ne tun farko domin duba lafiyarsa. Lokacin da likitan ya kira sunansa baya nan, shine aka ajiye babban fayil ɗinsa a gefe. Hakan ta sanya majinyacin ya fusata, inda yake zargin an yi watsi da shi.
Wanda ta sanya shi ya fita farfajiyar asibitin ya tsinko bulala daga bishiya ya yi amfani da ita don cin zarafin likitan. A cewar ma'aikatar, jami'an tsaron asibitin sun shiga tsakani don shawo kan lamarin, kuma an kai rahoton lamarin ga 'yan sanda. Rahotanni sun bayyana cewa likitan da marar lafiyar ya zane mai suna Dr. Fatima Umar Gamsa tana kwance don jinya bayan ta kammala karɓar albashin jaki. Kakakin 'yan sandan jihar SP Dungus Abdulkarim ya ce tuni jami'ansu suka kama matashin, kuma sun miƙa ƙarar ga kotu domin tantance ranar da za a saurari ƙarar. Babbar kotun majistare lamba ta 1 a garin Damaturu ta tabbatar da cewa an ɗage sauraron ƙarar tare da tsare wanda ake tuhuma a gidan yari.
To madalla Saratu, haka zalika a Asma'u, akwai wani labari da muka kawo mutane kan zargin wani alkali da kwashe kuɗi kusan naira miliyan 1 a asusun magada. An ce sun haɗa baki da wasu magada a can yankin ƙaramar hukumar Kazaure a garin a wata kota Amarya. Kuma ma abin da zai mamaki, zargi ne wannan, kuma ma a ce a kotun shari'ar addinin Musulunci a ce alkali ya haɗa baki da magada an zare kuɗi wajen naira miliyan 1, har ma su magadan suka zargi wani ɓangare na magadan suka zargi alkalin fa da karkatar da wata wasiyar gona da aka bayar aka ce a yi makabarta. Bari dai ki ji su kansu masu wannan korafin da matar da take bin gadon da mijinta.
Sunana Alaiba da Masi Kazaure, kuma ni tsohon jami'in tsaro ne tun muna Kano State. To kuma sai wani abu ya faru dangane da wato mai ɗaki na. Sai alkalin nan sai ya haɗa baki da su ƙannan ita matata su gine tara na banki, sai suka rinka zuwa suna ɗaukar kuɗi a banki. Da suka je suka ɗau naira miliyan 1, aka zo sai aka gaya mana. Da aka gaya mana, sai na zo na bakin ƙofar gidana na zauna. Sai yaro na ya zo da shi wannan rijistaran da ya ɗauko kuɗi daga banki naira miliyan 1. Sai ya zo ya nuna min silib na banki, ya ce gashi wannan kuɗi ne alkali ya turo aka ɗauka da hi da rijistaransa. Sai na ce masa na mine ne? Sai ya ce ai na ladan rabon gado ne.
Mu dai a lokacin ya ɗauki miliyan 1, sai ya ce mana kuma akwai halliya fasanta da za mu ba da na 30,000 30 da tara tara. Shine haraji ne na gwamnatin jihar Jigawa.
To Sadiq, haka zalika su ma hukumar shari'a ta jihar Jigawa, ta bakin jami'in hulɗa da jama'a na hukumar shari'a ta jihar Jigawa, Abbas Rufa'i Wangara, shi ma ya ɗan yi ƙarin haske kan wannan batu.
Abin da nake so ya sani da kuma duniya ta sani kuma kai kanka ka sani shine cewa shi wannan bawan Allah da ya zo yake wannan korafi baya daga cikin ɓangare na magadan na farko dai, domin shi miji ne na wacce ita take da gado, kuma ita ce a haƙo ta shigo ta yi magana ko ta rubuta korafi ko ta yi wani abu dangane da abin da ya shafi shari'arta. Shi gaba ɗayansa baya daga cikin mutanen da shari'a take kallo a matsayin wanne yake da haƙƙi a cikin wannan tafiya a yanzu, domin shi mijin matan ne na farko kenan. Na biyu, lalle an yi wannan shari'a din kamar yadda ya zo yake faɗa, kuma da aka yi wannan shari'a din a karan farko ma a kusan an yi hukunci. Da aka yi hukunci din, abin da ya kamata ta fuskar shari'a, duk lokacin da wata kotu ta zartar da hukunci, to ba za ka tafi ta kafar yaɗa labaru ko kai wani abu ba dangane da wannan shari'a din, sai dai kawai damar da kake da ita na ka ɗaukaka ƙara ka nuna rashin gamsuwa akan hukuncin kotun baya.
Wannan labarin ya ɗaya daga cikin labarin da a shekarar ta gabata suka zama min darasi. Yawon da na yi wajen neman balansin labari wajen a ba ko haƙƙinsa, sai labarin scholarship da wasu ɗalibai sun korafi akan wanda ba dai a so in ana cin ɓore ba a tona cikinsa, saboda wannan labarin biyu sun zame min darasussuka a wannan shekara ta wuce. To Asma'u, akwai GS Liman zai shigo a cikin fannin na halin mutum sabulun wankansa da ci gaban labarin garin sirrin ɓoye. To ni Asma'u gaba zan yi, ina ga hiki sallama da masu sauraro.
To a madadin kafatanin abokan aiki da ke ɗakin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Radio Freedom Muryar Jama'a, ƙarƙashin wato Alhaji Ali Aminu Falaki wanda shine shugaban shirin. Asma'u Abdullahi Karkasara da muka kasance tare da abokin aiki wato Sadiq Nafi Ichamo nake cewa bisalam, sai ku biyo mu daga nan Freedom Radio muryar jama'a.